لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To a gurguje godiya zan miƙa ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya nufe mu da kawo wannan lokaci na ƙarin shekara guda bisa ga shekarun da aka samu akan hanyar da ake ta tafiya, kuma dai an san inda za a. Na'am?
Gaskiya ne.
To ai an daga ina aka faro, ba daga ɗaya ba? To ai akwai ranar ƙarewa ko? Bayan nawa? Ɗari nawa? Muna godiya ga Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Mutum ya zantar da ni'iman da Allah ya masa. Wannan taron kadai ya nuna haka, cewa taro ne da aka haɗu don taya ni murna na godewa Allah maɗaukin sarki bisa ga wannan baiwa da ya mani ba bisa cancanta ba. Ba bisa cancanta ba. Na farko ni'ima ta wujudi, ni'matul wujud, samuwar mutum. Shi kanshi samuwar mutum ni'ima ne. Don Allah bai so ba zai samar da mutum ba, ko kuma ya samar da shi ya rasar da shi. To sai zama na an samar kuma an wanzar. Kuma alhamdulillah wannan abun godiya ne ƙwarai da gaske. Sai kuma godiya ga iyaye wanda sila su ne muka zo wannan duniya, albarkacin addu'o'insu ne ma dai muke fantamawa, muna kai muna kai muna kawowa. Muna fata Allah ya ƙara ɗaukakan daraja gare su da gafara. Ina godiya har wa yau ga malamai na wanda da wato ainihin bazansu ne muke rawa, wanda suka karantar da mu tun daga baƙaƙe har zuwa farfaru, har babbaƙo har farfaru, har zuwa inda aka je, duk da ba a je ko ina ba dai, amma alhamdulillahi. Malaman nan kau dukkansu, da wanda suka karantar da ni abin da ya shafi al'amuran addini, da wanda suka karantar da ni al'amarin zamani, musamman ilimin boko, rubutu da karatu da duk abin da ya wanici wannan, wanda suka gabata Allah ya musu rahama, wanda suka wanzu kuma Allah ta'ala ya sa a gama lafiya, albarkaci zuri'a da suka kula da mu Allah ya kula da su, ya kula da bayansu. Sai kuma godiya ga 'yan uwa baki ɗaya, hususan su manyan abokanai da kuma yayyu ga sunan da dangi da masoya baki ɗaya. To muna fata Allah ya tara mu gidan masoya. Sai kuma godiya ga jagoran shiriya da albarkacinsa ne muka san hasken gidan manzon Allah, muka san ma yadda za a yi gwagwarmaya ɗin. Shi karatun kansa ma muka san yadda za a sa shi a cikin aiki. Mun yi karatu amma mun san yadda za mu sarrafa shi ba. Albarkacin wannan bawan Allah muka san yadda za mu sarrafa karatu ɗin har mu amfana da shi, har ma wani ma ya amfana. Babu shakka.
محمد وآل محمد. صل على محمد.
Lalle abin da ake cewa yabon gwani ya zama tilas, haka ne. To har wa yau ina godiya ga Allah madaukakin sarki da ya man ni'ima ta musulunci, babban ni'ima ta musulunci. Kamar yadda na sha faɗa nake cewa wannan na karanta ne a kamar hadisi ne, cewa mutumin da baya godewa Allah bisa ni'iman da Allah ya masa ta zama musulmi, to akwai yiwuwan ya fita duniya a wani yanayi, ya bar duniyar nan a wani yanayi, saboda babban ni'ima ce. Lokacin da addinin musulunci ya riski kakannin kakanninmu, tunda an san wannan ƙasan tarihinta, ƙasa ce da a iya cewa ƙasan Hausawa ko ƙasan da maguzanci kaka gida. To amma da'awar musulunci ta zo, aka fara kira zuwa ga addini, mutane suka kasu gida biyu. Wayansu suka karɓi kiran musulunci, su ne kakannin kakanninmu da iyayenmu, suka karɓi wannan addini na musulunci. Muka gangaro daga tsatsansu, mu ma ga sun gangaro daga tsatsanmu, gashi nan dai abin kuma alhamdulillah. Wayansu kuma a lokacin suka yi tunga ba su karɓa ba, ko ma suka yi faɗa. Kuma har yanzu da su da tsatsansu har yanzu suna nan yanda suke. To ya aka yi, wace gwaninta mu ya sanya muka zama muna cikin wannan, ba ma cikin wayancan? Wace gwaninta, wace rawa muka taka? Ba hannunmu a ciki, ba wata rawa da muka taka illa ganin damar Allah. Kuma wannan mutane maimakon su yau da gobe ta sa su karɓi addinin musuluncin, da wani sabon addinin ya zo wanda shi kuma nesa yake da shiriya, kuma sai suka fada cikinsa.
Saboda haka sai suka zama zulumatun ba'dha ala ba'd, suka daga wani duhun suka fada wani duhun. Amma mu kuma daga duhu sai aka fada haske, gashi kuma ya miƙe ƴaƴa da jikoki da illa ila ila qiyamis sa'ati insha Allah. Wannan abun godiya ne. Mutumin da bai tunani irin wannan ya ga cewa to ba hannunsa a cikin irin wannan nau'i na shirya, to ba shakka to sai ya bar duniyan nan yana mai butulce ma Allah, ya ga kamar Allah bai masa komai ba. Musamman in ya rasa abun duniya ko kuma wani lalura ya dame shi ko wani abu, sai ya ɗauka cewa kamar wannan shine matsalan da Allah ya jarrabe shi da ita. Alhali ga wata babban ni'imar da ba irinta, ba a shiga aljanna sai ana musulmi, kuma kai Allah ya maka wannan baiwa din. Saboda haka kana bukatan kawai ka samu lokaci ne ka bauta ma Allah, ka kwashi rabanka ka koma inda zaka huta har abada. Sai kuma ni'ima ta jin cewa ba kawai alhamdulillah mutum ba kawai na musulmi bane, har ma ya arzuta shi da kira zuwa ga shi addinin musulunci. Na tsammanin na fara wa'azi a 1980 ko ƙasa da haka kaɗan, na ka ko 1980 zuwa 83, ɗan tsakanin nan dai, daga nan ne na ɗan fara. To kuma gashi har ana ta bubbugawa, ana ta jagwalgwalawa cikin taimakon Allah. Daga cikin godiya ga Allah madaukakin sarki, ban taɓa yin wa'azi aka yi tashin hankali ba, ban taɓa yin wa'azi aka yi faɗa ba, ban taɓa yi ba tun da Allah ya yi ni. Kuma na san na yi wa'azi nan, na yi ƙasar waje, na yi ko'ina, amma ban taɓa yin wa'azi aka yi rigima ba. Wannan ina jin daɗin wannan. Kuma ban taɓa yin wa'azi wasu malamai suka aiko suka ce ka yi kurakurai wuri kaza gyara, ko kuma wuri kaza mun ci gyaran ka.
صل على محمد وآل محمد.
Ba dan ba a yin kurakuran ba, ba dan ba a yin ba na kasu ba, amma dai Allah ya yi mana wannan baiwa ɗin. To kowace baiwa tana da harajinta. Harajin baiwa shine a yi aiki a gode. To dan muna godiya ga Allah madaukakin sarki da wannan baiwa, da kuma Allah ta'ala ya arzuta ni da masoya. Allah ta'ala tabbas wannan ba ƙaramar baiwa ba ce, domin 'yan siyasa sun zo garin nan kwanan nan, manyan 'yan siyasa sun yi kamfe, an ja kaya, an raba kuɗi, amma sun kasa sayan zakatan mutane. Mutum zai karɓi kuɗin ya ce ya zage su, ga ba mu ba da ko kwabo, amma ana ta alhamdulillah alhamdulillah, ba mu ma da kwabon da za mu bayar ɗin. Saboda haka muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya sa soyayya ta cikin zukatan bayinsa na ƙwarai. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Zukata kayan Allah ne. Wani wanda da wanda ka sani da wanda baka sani ba, ya ji yana son ka saboda Allah, to wannan lalle babban al'amari ne.
على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد.
Akwai wani wanda ya rubutu, aka turo mana rubutun cewa yana gaishe ni kuma yana so na, bai ma iya bayanin abin da zuciyarsa ke kunshe na soyayya, kai har ma da babansa da mamansa. Na ce a'a, sai na rubuta na ce to ina umarninsa ya canza wannan kalma din, domin su iyaye matsayinsu na musamman ne Allah ya ba su, ba a ɗora wani a kansu. To alhamdulillah ga yayi audio ya turo cewa lalle yana godiya da wannan gyara kuma ya karɓa. To wannan banda Allah ba wanda ke yin wannan. A lokaci guda bil muqabil kuma akwai wayansu wayanda su kuma suke ganin cewa ya kamata, bai kamata Allah ya yi haka ba. Eh, akwai su kuma ai da kullum akwai wannan. Kullu dhi ni'matin mahsud. Akwai wanda suke ganin cewa bai kamata Allah ya yi haka ba. Shi ya sanya ma bai kamata ka tanka musu ba, sai ka bar su da Allah ya yi maganin su. Sai ka bar su da Allah ya yi maganin su. Saboda suna ganin cewa bai kamata Allah ya yi haka ba. To shine suna cin gyaran Allah ne. Wallahi tallahi ko da zan nemi in fitar da kaina daga halin da na samu, yadda ka ganni haka na ga kaina, da zan ƙoƙari in cire kaina da yadda na ga, wallahi ba ni iyawa.
صلوات على محمد وآل محمد. صل على محمد.
Akwai nan lokacin da muke jawabai a masallacin Juma'a, na yi jawabi tashi biyu daban-daban, da kuma wanda ne a Kano, in kana wanda suke wajen za su shaide ni. An nake cewa Allah maɗaukakin sarki, in ka san wannan abun da nake yi a harkan nan Da yaɗa addini da kira zuwa ga addininka. In ka san ina yi ne dan mutane su bi ni, Allah ka kori mutanen ka bani ni kaɗai. Wannan na yi so uku kenan na yi wannan. Wanda suka ji sun ji shekara kusan 20 da ta wuce, da kuma kwanan nan cikin waƙiya wajen shekara kamar 5 ko 6 da ta wuce. To banda gwanintan Allah wa iya wannan? Kai ba ma wannan ba ma, hatta lalurori na ciwo na jiki da wane da sauransu, ni kallon ni'ima nake musu. Wallahi ba ni masu kallon azaba ko wata abin nan. Ina musu kallon ni'ima ne, don Allah ba azalimi ba ne, kuma akwai dalilin da yasa yake wanda ba dole in sani ba. Saboda haka kullum nake tarba hannu in ce mashi Allah ya arzuta ni da haƙurin ɗaukan hukuncin da yake so a kaina. Saboda bauta iri biyu ce, akwai bautar da zaka zaɓi ka yi, ka tashi kai ta zikiri ko kai ta sallah ko kai ta karatun Qur'ani. Akwai wadda Allah zai zaɓa maka haka yake so ka yi, dole ka yi. Saboda haka dole ka miƙa wuya ka karɓa. Saboda haka ta laluron da nake fama da su ban taɓa ɗauka cewa wata matsala ce ba. Na'am, ni ɗan adam ne, ina kan koka kuma nika ga likitoci na nan ma suna nan baibaye da ni. Kullum suna aure jini, suna allurai, amma dai wannan dai du mu je zuwa da insha Allah. Alhamdulillah. Kuma cika umarni ne na manzon Allah, dawo fa inna likulli da'in dawa. Ku riƙa dawo ibadallah, bayan Allah ku riƙa magani. Kowane ciwo yana da maganinsa. Fa inna likulli da'in dawa, alimahu man alima wa jahila man jahila. Saboda haka da yin magani da sauran duk cikin ibada ne. So ina godiya ga Allah madaukakin sarki. Ina ƙara godiya ga masoya. Allah ta'ala ya bar zumunci kuma ya tara mu gidan masoya. Allah madaukakin sarki, wannan tafarki da muka kama na gwagwarmayan tabbata addinin musulunci, Allah ka gazgata mu. Allah madaukakin sarki ka ƙara lafiya, ka inganta lafiyar jagora, ka kuma inganta lafiyar iyalinsa, ka inganta lafiyansa, kuma ka yi masa da kanka ya Allah ta'ala. Ka shige masa a gaba kuma ka bashi nasara. Mu kuma ka taimake mu da cikawa da imani a bayansa. Allah ka taimake mu, ka taimake mu, ka taimake mu. Wayannan bayan Allah wayanda bayan da dai ban yi ba dai, na yi su sun sani, na yi, na yi, na yadda za a yi dai ya zama wannan abu ba a yi ba. Ba ma yi na hana yi ne. To bana suka naci, suka naci tare da iyali, suka haɗu, suka haɗa kan su wuri ɗaya, sai suka fi ƙarfi na, sai na ce to ku je ku yi ta Allah ba da sa'a. A je a yi ta yi. Suka haɗu da iyali suka ce lalle wannan abu ya kamata a yi shi. Ce to shikenan, Allah ba da sa'a. Yana daga cikin babin godewa Allah ta'ala. Na san wayansu can za su yi tsaye gumi, wasu ga bai dace ba, wasu kaza da sauransu. To ala ayi halin dai, mu dai mun san dalilin da ya sa muka yi. Shikenan. Mu mun san dalili. Mu muna ƙoƙari ne mu gode ma Allah madaukakin sarki. Su kuma suna son su nuna daidai wato ainihin irin gudunmuwa da za su ba da na godiya da kuma ƙara shajja'awa. Kuma ma alhamdulillah muna ma maraba da soke-soke. Muna maraba da soke-soke. Domin daga cikin abin da ke taimaka ma mutum ya gyara kansa har da soke-soke. In an soke ka ba zafi za ka ji ba, ɗaukar suka za ka yi ka auna ta da shari'a. In ta yi daidai da shari'a to sai ka gyara. In ba ta yi daidai da shari'a ba sai ka manta da wawa. Idan sukar da aka yi maka ta dace, kaga cewa lalle wannan ko ka saba ma Allah ko kuma ka yi kuskure, to sai ka gyara. Saboda haka ana maraba da sukan wawaye, domin ita ma tana ƙara sa mutum hanya. Wassalamu alaikum warahmatullah.